إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Nurul Albab na Sheikh Usman bin Fodi rahmatullahi alaihi. Karatu da muka kwana na ƙarshe, mun tsaya ne akan gaba da malam yake bayani akan wasu irin fitintunu wa'inda suka game ƙasashen Hausa a wancan lokacin, wanda kuma da ikon Allah da yawa daga cikin wa'innan fitintunun har yanzu ba su kawu ba, ba su gushe ba, suna nan a ainihin wato ƙasashen Hausa. Malam yake cewa ya ajaban, yake cewa abun ban mamaki ƙwarai, kaifa yakhtaruna ba'd al-ayyami ala ba'd, ta yaya za a yi su zaɓi wani sashi na kwanaki su fifita shi akan wasu kwanuka ko akan wasu kwanaki? Malam yana mamaki, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya halicci wa'innan kwanakin gaba ɗaya. To ta yaya ɗan adam a karan kansa zai zaɓi wasu kwanaki ya fifita su, ya ce sun fi falala, sun fi fifiko akan wasu kwanaki, ko kuma ya ce, ko kuma su ce wa'innan kwanaki kaza suna da sharri, idan aka aikata abu kaza za a kamu da kaza ko za a gamu da nau'in musiba kaza, amma wa'incan kwanakin kuma ba haka suke ba? Malam yake cewa wannan abun ban mamaki ne, yaya ɗan adam ko malam Bahaushe zai yi haka? Malam yake cewa li'anna kullama yanfa'u al-insana tabi'un lil akli wash-shurbi. Malam yake cewa domin dukkan abin da yake amfanan ɗan adam yana biyan abincin da yake ci ne da kuma abin sha. Idh bihima al-qiwamu li binyatil insan. Malam yake cewa domin da ci da sha ne ainihin wato tsayuwan gangan jikin ɗan adam ko gangan jikin ɗan adam ke tsayuwa. Malam yake cewa kaifa ma min yawmin illa wa hum ya'kuluna wa yashrabun. Yake cewa to ta yaya tunda babu wani wuni sai face wa'innan mutane za su ci wani abinci, za su sha wani abin sha fihi a cikin wannan kwanaki. Wake wala yadurruhum zalika, amma hakan bai cutar da su ba. Yake cewa kaifa yadurruhum ghayruhuma fihi, to ta yaya kuma a ce wani abu na daban kuma zai cutar da su a cikin wa'innan kwanakin wanda ba abinci ba, ba abin sha ba? Wannan yana daga cikin abin da malam ya faɗa. Na'am, malam maganan da ya faɗa haka ne. Wa in kana kila zaka ce kila kana iya faɗaɗa abin da yake cutar da ɗan adam sama da abinci ko abin sha. Na'am, lalle ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsinkayar da al'ummansa dangane da cin abinci. Yawan cin abinci yana cutar da lafiyar ɗan adam ƙwarai da gaske. Har ma aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ainihin wato ma mala'a ibnu adam wi'a'an sharran min batni, cewa ɗan adam bai taɓa cika wani jaka wanda ya fi zamowa sharri a gare shi sama da ainihin cikinsa ba. Manzon Allah yake cewa bi hasbi mri'in, yake cewa ya isa ɗan adam, yake cewa an ya'kula luqaymat, ya ci wasu 'yan loma 'yan kaɗan, wadda yuqimu biha sulbahu, wadda zai tsayar da kashin bayansa da shi, ma'ana ya samu ƙarfin bautan Allah da kuma ayyukansa na yau da kullum. Ya isa mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in babu makawa sai mutum ya ci sosai, to shi kenan Ya ishe shi ya raba cikinsa gida uku: thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Mutum ya raba cikinsa gida uku: kashi na farko ya zamo na abinci da zai ci, kashi na biyu na abin sha da zai sha, kashi na uku kuma ya bari wanda zai samu damar numfashi da shi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya bayyana cewa idan mutum ya zamo babu makawa sai ya ci sosai, to ya raba cikinsa gida uku, ya raba wannan ya ci abinci, wannan ya sha abin sha, kashi na uku kuma ya bari wanda zai dinga numfashi da shi. Kenan ashe yawan cin abinci yakan sa mutum ya cutar da kansa hatta wurin numfashinsa da zai yi. Kamar yadda kowa ƙila yana iya gwadawa, yana iya gani a karan kansa a lokacin da ya ci abinci ya wuce gona da iri, ko a wurin yara idan suka ci suka wuce gona da iri, za ka ji mutum numfashinsa ma ya canza. Shi yasa hatta malaman kiwon lafiya na zamani suka yi bincike akan azumi cewa yana ƙara ma ainihin wato musulmi lafiya ko mai yin sa lafiya, ta yadda ake takaita cin abinci a ciki. Wataran wani bawan Allah ya zo wurin Imamul Hassan Albasari, sai tarar da Imamul Hassan Albasari yana cin abinci. Sai Hassan Albasari ya mai bismillah ya zo ya ci. Sai yake cewa, aiko ya Imam, na ci abincin nan har ma na gagara ci. Imam Hassan Albasari yake cewa, yanzu yana yiwuwa ga musulmi ya ci abinci har ya kai gaban da ma bai zai iya ci ba? Yana mamakin haka. Ai gani yake cewa kawai ɗan adam yana cin abinci ne domin buƙata, kada ya hana shi ibada, kada kuma ya hana shi gudanar da ayyukansa, kada ya ci yadda zai ci cewa zai ji cewa ya cutar da lafiyarsa ko kuma gangan jikinsa. Har ma yake tambaya, yanzu musulmi yana iya cin abinci har ya kai gaban da ya ji cewa yanzu ya cika cikinsa ma ba zai iya ci ba nan gaba? Wannan magana yana nan a cikin littafin Ibn Qudama na Mukhtasaru na ainihin Minhajul Qasidin, kamar yadda ainihin wato malam yake nunawa. Don haka wannan yana nuna cewa ainihin wato mutum yana ci ne gwargwadon ainihin wato bukatansa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nunawa. Don haka cin abinci da yawa yana ainihin wato cutar da lafiyar ɗan adam. Don haka shi yasa malam yake cewa ai galibin ainihin wato abin da mutum yake ci yake sha, to wannan ko cutuwa da ɗan adam yake yi a gangan jikinsa yana da alaƙa da abincin da yake ci. Na bayan haka akwai ƙarin kuma wasu abubuwa waɗanda suke cutar da ɗan adam, domin sha'awa iri biyu ne kuma duka suna cutar da ɗan adam. Akwai sha'awa na ciki, akwai kuma sha'awa na farji. Shi ma wannan yana cutar da ainihin wato ɗan adam. Mutum idan ya biye ma sha'awansa na al'aura, to nan ma yana cutar da shi. Sa'annan abu na uku da yake cutar da ɗan adam ba ma a jikinsa ba kawai, hatta a environment ɗin da yake rayuwa, akwai yawan ainihin saba ma dokokin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma yana cutar da ɗan adam a karan kansa, yana cutar da kuma muhallinsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana cewa da a ce ainihin mutanen alƙaryu sun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, sun yi taƙawa, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa musu albarkun sama da ƙasa. To amma sai suka zamo sun ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala, don haka sai Allah ya kama su da ainihin laifuffukansu. Haka nan hadisi ya tabbata a hadisin na Aisha wadda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yana nuna cewa irin laifuffuka da ɗan adam yake yi yana ainihin sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da annoba da ainihin shauran wato abubuwa waɗanda suke na ƙaddara wadda baya yi ma ɗan adam daɗi. Don haka laifin ɗan adam shi ma yana ainihin cutar da shi, ainihin wato kuma yana cutar da muhallinsa. Don haka tsayuwa akan taƙawa da imani nagartacce, abin da Allah da manzo suka ɗora ainihin al'umma a kai, to wannan yakan sa ainihin wato ɗan adam ya samu ƙarin lafiya a gangan jikinsa da kuma muhallinsa. Don haka duka wa'innan suna da tasiri ainihin wato kamar yadda muka karanta a baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa babu wani abin da yake faruwa ga ɗan adam Ainihin sai dai face daga abin da hannunsa ya ainihin wato aikata, abubuwa na ainihin na cutarwa. Tare da haka ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafe yawa daga ciki. Na'am. Don haka idan mutum ya ga wasu al'amura suna faruwa da shi, kenan abin da ya kamata ya nazari, ya yi nazari akan abincinsa, sa'an nan ya yi nazari akan yadda yake biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan nan neman gafara ne, nema gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda kila yake da alaƙa da kutuba da muka yi na Juma'a da ainihin wato ta gabata. Don ma haka malam gaba yake cewa wa hadha safahu, wannan ai dolanci ne a ce mutum ya zaɓi wani sashi na kwanaki akan wani sashi ya fifita, ya ce wannan yana amfanarwa, wannan yana cutarwa. Wa humqun, haka nan wannan wato daƙiƙanci ne ko kuma tauyewan ainihin wato hankali ne. Wa jahlun, da jahilci, wa dalalun, da kuma bata, wa bid'atun, da bid'a, wa muharrama, wacce take wadda aka haramta. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ainihin wato kwanaki ainihin wato ba sa cutarwa a karan kansu, ba sa amfanarwa a karan kansu, sai dai suna da alaƙa da ayyuka na alkhairi da mutane ke gabatarwa ko kuma ayyukansu na shari da suke gabatarwa a ciki. Na'am. Da haka malam yake cewa alhasil, a taƙaice dai duka wa'annan bayanan, malam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, to fala yahkumu bi hadal jahl, kada mutum yayi hukunci da irin wannan jahilcin, wala ya'malu bihi, kada kuma mutum yayi aiki da shi. Kada ka hukunta kai da kanka ka tsara ma kanka, haka nan kar wani kuma ya tsara maka kai kuma ka ɗora akai ka yi aiki da shi. Idh lam ya'ti shay'un min dhalika fil qur'anil azim. Malam yake cewa domin yin hakan ko samun haka, babu wani abu da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, wala fil hadith sahih, haka nan kuma hakan bai zo a cikin hadisi wanda yake ingantacce ba. Yake cewa sahih, a hadisi ingantacce, wala fi hadithin saqim, ko wani hadisi wanda yake mai rauni. Aslan wa inna ma huwa manqulun min kutubi ahli kitab. Duka irin wa'annan abun galibi ana ciro su ne daga littattafan ahlul kitab, kamar yadda malami ya bayani a baya, irin wanda ake jingina shi zuwa ga Ka'abul Ahbar. Yake cewa alladhina baddalu wa ghayyaru, ahlul kitab su ne wa'inda baddalu, suka canza, wa ghayyaru, suka musanya abin da ainihin Allah ya turo annabawansu da shi. Hadha wa huwa al-haqq. Malam yake cewa wannan shine gaskiya, alladhi la shakka fihi, wanda babu kokonto a ciki. Kuma bayani akan abubuwan da suka zo cikin littafin ahlul kitab, ina ji wannan ya gabata, na yi bayani akan Isra'iliyat. Na wa'inda suka dace da abin da Qur'ani da hadisi suka tabbatar, wa'innan ana ɗauka. Abin da suka saba, wannan ana watsi da shi. Abin da Qur'ani bai gaskata ba, bai karyata ba, iyaka ka yi ruwayan shi daga littafin su, amma ba za ka gaskata ba ko ka karyata, domin babu gaskata ga abin da gaskatuwansa ko karyata shi daga ainihin Alkur'ani ko hadisi mai inganci. Don haka mutum sai ya tawakkufi a kai. Gaba na gaba malam yake cewa wa minha, ai yana daga ciki, ai umurul lati ammatil balwa biha, al'amuran da suka zamo musibu wanda suka zamo ruwan dare a ƙasashen Hausa. Yake cewa fi hadhihi bilad, a wa'innan garuruwa na akwai al-ishtighalu bi ilmi al-huruf, shagaltuwa da ilimi na harufa, kamar ilimin buga ƙasa da ake cewa, allati la yufhamu ma'anaha, wadda ba a fahimtar ma'anonin abin da ake furtawa, id ba'duha isa'atu adab, wadda ma galibinsu ko wani sashe daga ciki saba ma ainihin wato ladabi ne, wa ba'duha kufur, wani sashe kuma kafirci ne, aw suratul kufur, ko kuma ainihin wato alama ce na kafirci, kama ashara alaihi Malikun bi qawlihi, kamar yadda Imamu Malik bin Anas ya ishara zuwa ga irin wa'annan da faɗinsa cewa wani ya zo yana irin wa'annan ainihin wato abin da ake amfani da shi na ilmul huruf. Ma'anar ilmin huruf shine zaka samu wa'inda irin masu buga ƙasan nan suna ainihin furta wasu harufa da kuma wasu maganganu, kalmomi haka, wadda haƙiƙanin kalmomin su kansu ba su sani ba, kawai dai furta su ake yi.
Sa'annan kuma ba an dogara ba ne bisa ga wani ƙa'ida na musamman. A'a, kawai zauki ne kawai mutum yake faɗa, sa'annan kuma ya gina bisa ga ainihin abin da zuciyarsa ta raya masa. Wannan shine abin da ainihin wato maluma suke ainihin ambata. Don haka wannan ilimi ilimi ne kawai na hayaniya, wadda kuma ya zo ne a baya, wadda a da can ainihin wato magabata ba su san shi ba, kamar yadda Ibnu Khaldun yake bayani a cikin ainihin muqaddima ɗinsa na Ibnu Khaldun. Na'am. Da haka Imamu Malik yake cewa wa ma yudrika la'allaha kufrun wa qad waqa'a dhalika li ba'd an-nas annahu kana yaqra'u dhalika bi hadrati an-nasrani. Imamu Malik yake cewa wannan irin kalmomi da su kuke furtawa, me ya sanar da kai cewa abin da kake yi ba kafirci ba ne kila wanda kake furtawa? Domin kalmomi ne kawai mutum zai ɗauka yana ainihin wato ambata su, ko a ɗaiɗaicen su ko kuma a cikin ainihin wato jumla, amma mara amfani wanda baya ba a fa'idantar wani abu daga ma'anoninsa. Da haka malam yake cewa, Imamu Malik yake cewa wata ran irin haka ya faru, wani yana furta haka ɗin a gaban wani banasari, a gaban wani kirista. Wan nasaraniyu yadhaku minhu, shi kuma wannan kirista din yana jin abin da shi wancan yake faɗa, sai yake taimaka dariya. Faqala lahu ihin, sai wannan kirista din yake ce mai wannan furta harufan da sunan wani ilimi ko wanda zai bayyana wani abu a ciki, sai yake ce masa ihin, ai bi ma'ana ci gaba da abin da kake yi, ci gaba. Shi kuma wannan kiristan yana ji yana ce mai ci gaba, kuma yana masa dariya, ma'ana dai yana masa izgili ne. Fi dhalika, yake cewa fi dhalika ajibtu minka, yake cewa ina mamakin wannan abin da kake yi, annaka tasubbu rabbaka wa nabiyyaka wa anta la tashkur. Shi wannan kiristan yake cewa ci gaba ne, yana mai dariya, yake cewa kana bani mamaki, kana ta faɗin wannan abu baka sani ba, kana zagin Ubangijinka ne, kana zagin annabinka ne, kai baka sani ba. Da haka kenan shi wannan kiristan ya samu abun mai abun izgili, domin ya ji ana furta harufan da shi kansa ya san wanda yake furtawa ma bai san me yake faɗa ba. Don haka irin wannan abun da suke kira ilmul huruf, wannan ilimi ne wanda yake ba shi da asali a addinin musulunci. Yakan iya zamowa kafirci, yakan zamo kawai wani hayaniya ne kawai wanda babu wani ma'ana a ciki. To sai dai kuma yana da hukunci akan abin da aka gina shi akai, akan abin da aka gina. Idan aka gina iddi'a'in sanin gaibu ko na abu da zai faru, to wannan kuma yana iya zamowa kafirci, yana iya zamowa ainihin wato shirka karama ko babba, gwargwadon irin abin da aka yi, kamar yadda wala Allah zai zo a gaba. Malam yake cewa wa minha ay umurul lati ammat biha ammatil balwa biha, daga cikin al'amuran da suka zamo musibu wanda yake ruwan dare ne gama duniya a ƙasar Hausa, fi hadhihi albilad, a wayannan garuruwa. Malam yake cewa al-ishtighalu bi takhsis al-mughayyibat bil qur'ati wa ahkam an-nujum, keɓance wani sashi na abubuwan da suka ɓuya ma ɗan adam ta hanyar jefa ƙuri'a da kuma ainihin wato amfani da ainihin wato ilimi na taurari. Malam yake cewa wa hadha fannun huwa miftahu kulli fitna. Wannan fage na ilimi da suke cewa ilimin taurari, malam yake cewa wannan mabuɗi ne na dukkanin fitintunu. Li'anna marji'uhu ila kahana, domin makoman irin wannan ilimi na tauraro galibi yana komawa ne zuwa ga bokanci. Wa hiya diddul haqq, kuma saɓani ko kishiyar gaskiya ne. Qala al ulama, maluma suka ce qur'atu tuyur wa nahwuha min babil istiqsam bil azlam. Yin amfani da ainihin wato tsuntsaye, ƙuri'a na tsuntsaye da makamantan haka, kamar wanda ake yi da kibau, malam yake cewa ko da ainihin alƙaluma, duka wannan yana daga cikin babi na ainihin wato abin da istiqsam bil azlam, wanda suke ainihin wato neman sa'a da kibau. Ila an addu minhu ila listiftahi bisuhuf, wanda suka ci gaba wurin faɗaɗa irin wannan ilimi da suke kira ilimin tauraru ko kuma na ainihin wato na kibau, suka kai ga ainihin wato istiftah fi suhuf. Sai a ce mutum ya ɗauki ƙur'ani, ya ɗauki ƙur'ani, ma'anar istiftah bi suhuf kenan. Sai a ce mutum ya ɗauki ƙur'ani, riƙe ƙur'anin nan, sai a ce sa hannunka ka buɗe duk yadda ka ga dama. Idan ya buɗe, Sai aka ga ayan farko misali ko ayan ƙarshe yana magana akan rahama ko wani alkhairai ko wani abu mai kyau, sai a ce to abin da kila ya kawo ka akwai nasara a ciki, ci gaba. Ko idan aka ga ayan ya fara da azaba ko ya ƙare da azaba, sai a ce to wannan abin sharri ne, ka kame. Duka wa'innan an samu suna yi wannan, kuma duka babu wani dalili a kai. Dangane da abin da ya shafi ilimi na taurari, maluma sun kasa shi farko gida biyu. Gida biyu na farko ɗin, bayan an kasa shi gida biyu, sun sake kasa shi gida uku bisa ga hukuncinsa. Suka ce ilimi na taurari akwai na farko wadda shine wadda ake rai cewa wa'innan taurarin suna da tasiri ko suna halittawa, ko kuma idan kaga taurari kaza to abu kaza zai faru. Wannan haramun ne. Na farko shirka ne, na ƙarshen kuma maluma suka ce ƙaramar shirka, shirkul asghar. Ma'ana mutum ya rai cewa wa'innan taurarin da ake gani a sama su suke halitta abin da yake faruwa a ainihin wato mahalli na sanyi ko zafi ko sharri ko alkhairi, a ce taurari ke halitta wannan abu. To wannan sharri, abin nan kafirci ne, shirka ne wanda yake mai fitar da mutum daga ainihin musulunci. Domin yadda da haka kamar mutum yana yadda da cewa akwai wani mai halitta kenan tare da Allah. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce a ilahun ma'allah, shin akwai wani abin wani mai halitta tare da Allah? Amsa shine babu. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai shine ke halittar dukkanin ainihin wato abin da ke faruwa da ɗan adam da ayyukansu. Na abu na biyu ƙarƙashin wannan wanda shi ma haramun ne, shine mutum ya raye cewa wa'innan taurari da ake gani idan suka bayyana aka ga alama kaza ya faru, to shi kenan sharri zai faru a ban ƙasa ko alkhairi zai faru ko wani abu makamancin haka. Ba a yadda cewa su suke halattawa ba, amma ganin su tabbas babu makawa sharri zai faru ko wani alkhairi zai faru. Ko idan mutum ya yi nufin aikin alkhairi ya ci gaba, ko in ya ga nau'i na taurari kaza ya kame gaban aikin. Shi ma wannan nau'i ne na ainihin wato nau'i ne na shirka. Duka wayannan haramun ne. Amma nau'i na ilimin taurari wanda maluma suka ce wannan halal ne, shine mutum ya yi amfani da nau'in ainihin wato da fahimtar salon tafiyan taurari da kuma bayyanansu wurin fahimtar wani al'amari wanda yake da alaƙa da maslaha na duniya ko kuma maslaha na addini, wanda bai saba ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ba. Misali, Larabawa suna da ilimi na taurari na cewa idan aka ga nau'i na taurari kaza, to alaman cewa an kusa da ainihin wato shiga lokacin sanyi ya kusa. Wannan kuma tajriba ne ke sa haka. Idan aka ga alaman taurari kaza sun fito, to alaman cewa ainihin wato kila lokacin sanyi ya kusa shigowa. Wannan babu laifi akan haka. Na'am, haka nan Larabawa suna amfani da taurari wurin ainihin fahimtar alƙibla ko kuma sasanni na duniya, fahimtar kudanci da gabashi da abin nan, duka wannan suna yi, kuma Allah ya tabbatar bai musu inkari ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Suna ganin alama na ainihin tafiyar taurari, wannan kuma suna gane ainihin wato hanyoyinsu na tafiye-tafiye. Da haka akwai abin da yake haramun ne, akwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ainihin wato haramta ba. Taurari gaba ɗayansu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci hikiman halittarsu a ban ƙasa. Hikimomi ne guda uku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin littafinsa. Na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya taurari su zamo ado wa ainihin sararin samaniya. Sa'annan na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana amfani da taurari wurin ainihin wato jifan shedanu da shi, ko kuma jinsinsu ko haskensu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa walaqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ke cewa haƙiƙa mun ƙawata saman duniya da ainihin taurari, Sa'annan kuma mun sanya jinsin taurari su zamo abin jifa ga ainihin shaidanu. Sa'annan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa ainihin wato wa'innan taurarin akan yi amfani da su wurin fahimtar hanyoyi na tafiya ko kuma ainihin wato alƙibla, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Da haka wa'innan su ne hikimomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa na halittar wa'innan taurari. Sa'annan kuma bincike akan ilimin taurari na ainihin gane hikima wurin halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala yi da irin ƙuduran Allah, wannan babu laifi a ciki. Domin ayoyin cikin suratu Ali Imran, Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da aka saukar, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar. Azaba ya tabbata ga wanda ya karanta wa'innan ayoyin sa'an nan bai yi tunani ba, bai yi nazari ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Wa'innan ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa lallai cikin ainihin wato ayan da take magana akan cewa lallai cikin halittun sammai da ƙasai akwai ayoyi, akwai ababen lura ga masu hankali. Manzo Allah yake cewa azaba ya tabbata ga wanda ya karanta wa'innan ayoyin sa'an nan bai yi nazari, bai yi tunani ba. Ma'ana akwai hikimomi wanda ɗan adam zai gane kuduran Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki. Wannan babu ainihin wato laifi a ciki idan mutum ya yi nazari akan haka. Wallahu ta'ala alam. Na malam ya yi bayani akan abin da ya shafi wato camfe-camfe na ƙasar Hausa, kamar alƙur'atu, wanda ya ce ƙur'atu tuyur, shine a ce idan aka ga nau'i na tsuntsaye kaza sun yi gabas, to shikenan mutum ƙila ya fasa tafiyan da zai yi ko kuma ya fasa abin da ya yi himma zai aikata, domin sharri ne. Idan aka ga sun bi nan, a fasa. Ko idan ka tashi za ka yi tafiya sai ka ga dandazon tsuntsaye, to mutum ya ci gaba. Idan tsuntsun sun kai adadi kaza, mutum ya kame, babu alkhairi. Duka wannan sharri ne. Ma anzalallahu biha min sultan, babu wani dalili akan haka daga Allah ko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaba malam yake cewa wa minha, daga cikinta, ai al'umuru lati ammatil balwa biha, al'amuran da wato wadda na musibu wadda ya game fi hadhihi albilad, a wa'innan garuruwa na ƙasar Hausa. Malam yake cewa ta'azimu a'yadil kuffar, shine girmama bukukuwan kafirai, mithlul hajus wal unsura. Yake cewa wa awwali khamisin min mayu. Malam yake cewa yana daga cikin ainihin musibu da suka game ƙasar Hausa, fitintunu da suka game ƙasar Hausa, shine girmama bukukuwa na kafirai. Wannan yana daga cikin irin wa'innan musibu wanda har yanzu kana iya samun shi, wanda ya kai 'yan Shi'a yanzu zaka tarar da su lokacin bikin Kirsimeti, zaka tarar da su sun shiga cikin majami'ai, cikin coci-coci na kafirai, ana ainihin wa'innan bukukuwan tare da su. Wannan malam ya ambata ba yau ba ne farau, kuma malam ya faɗe shi ne a babi na zargi da ainihin wato muni, ya kira su daga cikin ma'ammatil balwa biha, irin musibu da suka game ƙasashen Hausa. Kuma malam ya yi rubutu akan haka ne domin yaƙan irin waɗannan ɗabi'u. Kuma abin mamaki, za ka samu 'yan Shi'a suna nasabta kansu zuwa ga Sheikh Usman Dan Fodiyo. Sheikh Usman Dan Fodiyo, irin waɗannan suna nan. Za ka samu malam yake cewa kamar bikin Hajuz nau'i ne na ainihin wato bukukuwan su da suke yi, da kuma wai unsura, shi ma nau'i ne na irin waɗannan bukukuwan. Haka mai ta'aliki a ciki ya yi ta'aliki akan wa'innan bukukuwan, yake cewa idun yaqa'u fiha fima baina layli Tasu'a wa Ashura. Wannan bikin da ake kira Hajuz shine wani salon biki ne wanda suke yi tsakanin daren Ashura da daren Tasu'a, wadda ana nan irin me suke cewa takutaha da irin waɗannan bukukuwa da suke, wadda babu dalili akai daga Allah ko daga manzansa, wanda suna yin shi ne ainihin wato daga ranar 9 ga watan Almuharram. A wannan daren Wayewan garin 10 ga watan Almuharram ake irin wa'innan bukukuwan da malam ya ishara zuwa gare shi a watan min shahri Muharram. Daga cikin salon yadda suke gudanar da bikin, mai ta'aliki yake cewa haythu yuhajimu shababu haratin aw qaryatin shababa haratin aw qaryatin ukhra bi darbin bil ashwaki was sakakin wal 'idam wa ma shakala dhalik. Malam yake cewa zaka samu matasan wannan unguwan a wannan daren sai su kai farmaki ga matasan wani unguwa, ko matasan wani gari sai su kai farmaki ga matasan wani gari. Za su yi amfani da ƙaya da wuƙaƙe da ƙasusuwa suna kai musu hari, duk da sunan wasa ko biki, wanda kuma haka ɗin a samu a cutar da lafiyar wasu daga ciki. Don haka wannan duka malam ya ambace su a babi na ainihin wato al'amura ne wanda suke fitintunu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ainihin wato ambace su ba. Haka nan al'unsura, mai ta'aliki a kai yake cewa shine wani biki ne na al'adan Hausa wanda gaskiya ban gan shi ba, wai ana kiran shi sallan wowo. Ban san ko akwai wanda ya sallan wowo.
Wowo.
Eh, mai ta'aliki a kai ko mai tahqiqin littafin ya ambata da kalman Hausa, idan kana da shi zaka gani a ƙasa. Da haka duka wa'innan bukukuwa ne wanda babu wani dalili a kai. Wa awwalu khamisin min Mayu, haka nan akwai irin wannan bikin wanda malam yake cewa a cikin al'adun Hausawa suna yin biki a Alhamis ɗin farko na watan a Mayu. Watan Mayu suna yi Alhamis ɗin farko a wancan lokacin. Wala Allah kila yanzu babu irin wayannan al'adu. Ban sani ba ko ƙauyukan Hausawa, musamman inda akwai maguzawa, kila su suna ci gaba da wa'innan. Amma alhamdulillah karatuttuka sun share irin wa'innan, sai 'yan kaɗan wa'inda suka shaura. Da haka wannan ishara malam yana nuna maka cewa dukkanin wani biki idan na Kirista ne, to musulmi ba zai koyi da shi ba. Haka nan musulmi ba zai kirkiro wa kansa wasu bukukuwa wadda da sunan idi ko wani na samun lada wadda Allah Tabaraka wa ta'ala bai shar'anta shi ba a cikin Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka sani na idi iri biyu ne ko ka ce uku: idin sallar layya da kuma idin sallar azumi. Wala Allah kila sai dai ka ce idi na Juma'a. Wayannan su ne abin da suke sanannu a musulunci. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi hijira zuwa Madina, ya tarar da mutanen Madina da Yahudawa suna bukukuwansu na idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabai cewa Allah ya canza muku da idin da suka fi nasu ainihin wato alkhairi, shine Idul Adha da Idul Fitr. Haka ya zo a hadisi. Da haka in idi ne, to mutum yana taƙaita ne akan abin da musulunci ya shar'anta. Na'am. Malam yake cewa wa minha, ai daga cikinta, ay al-umur allati ammat al-balwa biha, al'amuran da wato fitintunu wa'inda suka game fi hadhihi al-bilad, a wa'innan garuruwa na Hausa. Malam yake cewa at-tabarruku bis salati ala al-qabri wa bina'il masajidi alayhi. Yake cewa idh la yusalli ala al-maqabir wa la yubna alaiha masjidun litabarruki wa la yutamassa bil qabri aidan. Malam yake cewa daga cikin irin wa'annan fitintunu da ya game ƙasar Hausa tun a wancan lokacin. Allahu akbar. Yake cewa at-tabarruku bis salati ala al-qabr shine neman albarka ta hanyar yin sallah akan kabari. A je a sai kabarin shehi wane ko kabarin malam wane, a je a yi sallah a wurin domin neman albarka.
Na'am.
Wanda malam ya yi ishara irin wannan kuma, amma kuma gashi nan wasu suna ta ƙoƙarin neman albarkarsa bayan baya nan.
Har a garin.
Ya gani har a garin nan. Na'am. Malam yake cewa wa bina'il masajidi alai, da kuma gina masallatayya a kaburbura na ainihin wasu mutane, malamai ne ko shehunai ko wasu sarakuna ko wasu wanda ake ganin cewa suna da wani abu. Malam yake cewa id, domin yadda al'amarin yake, la yusalla alal maqabir, ba a yin sallah a cikin ainihin wato kaburbura, akan kaburbura ba a sallah a ciki. Wala yubna alaiha masjid, Ba a kuma gina masallatayya akan kaburbura littabarru, domin neman albarka. Wala yatamassah wala yutamassah bil qabri aidan. Haka nan ba a shafan kabari domin neman albarka wanda yake cikin kabarin. Malam duk yayi inkarin wa'annan, wanda kuma wannan har yanzu muna gani. Ɗazu ake hira cewa akwai wani wanda ya tashi, madadin ya tafi Makka, ya tafi wani Makan na daban kuma da suka ɗauka ma kansu, ya tafi Kaulaha da nufin ya je shi ma ya aikin haji. Ka gani? Kuma in ka je wurin za ka samu kabari ne a wurin, aka yi gina masallaci a wurin, kuma ana tsawafi a ciki. Ina da wani a cikin waya wanda wani gashi nan ya manyanta, shekaru sun yi girma, amma ya zo ya zauna a jikin wani kabari, yana ɗaga hannu yana "Ya Barhama, ya Barhama, ya Barhama, Barhama, Barhama", yana ta abu da yana ta roƙo, yana cewa ai dan kai aka yi duniya, dan kaza, dan kaza, dan kaza, maganganu irin wannan, yana kuma ta roƙonsa. Kaga duka wannan shirka ne, wannan shirka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke. Malam yake cewa ba a yin sallah a cikin ainihin wato akan kabari, ba a gina masallaci akan kabari, sannan kuma ba a shafan kasan kabari domin neman albarkan wanda yake cikin kabarin. Duka wannan ba a yi, shari'a ya hana. Har ma Shekul Albani ya yi wani littafi da ya mai suna da cewa Tahdiru Sajid min al-ittikhadil qubur masajid, wato tsawatarwa da gargaɗi ga ainihin masallaci dangane da rikan kabari a matsayin wurin sujjada. Na ya kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan sallah a ainihin wato makabartu. Ya yi hani a kai sallah din akan kabari, ko kuma kana mai fuskantar kabari, ko kuma a gina masallaci ainihin wato a cikin kabari, akan kabari, ko a wurin da kabarin wani yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Hasali ma abin da maluma suke tabbatarwa shine duk kabarin da aka zo aka gina shi a cikin masallaci, wanda kabarin ya zo ya samu masallaci, to yurtahash, za a tono kabarin a canza ma ainihin wato wannan kabarin wuri daban da za a binne shi. Don haka duka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana. Amma za ka ga sufaye, wannan yana daga cikin ma ainihin wato hanyoyin bautansu da neman tabarruki. Wannan duka haramun ne, shirka ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam yake cewa li'anna dhalika min fi'lin nasara, domin yin hakan yana daga cikin ayyuka na Kirista. Wala yudahhanu bil ma'i alladhi yakunu alayhi wala yurfa'u minhu turabun. Malam yake cewa haka nan kuma ba a shafa ruwan da aka tarar na kabari, ba a shafawa a jiki, a shafa shi a jiki. Wala yurfa'u minhu turab, haka nan kuma ba a ɗaga ƙasan kabari. Wa inna ma yutlabu tabarruk bi ziyarati al-qabri faqat, ana neman albarka ne da ziyarar kabari. Ma'ana abin da malam yake nufi, ziyartar kaburbura, wannan shari'a ya yi umarni da shi, aiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kuntu na'aitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ziyartar abin nan makabartu, amma yanzu ku ziyarta. Ziyartar da ganin makabartu da halin da suke ciki zai tunatar da ku lahira. Don haka ziyartar aiki ne na ibada. Su ku ayyuka na ibada ana tawassuli da su. Don haka malam yake cewa wa inna ma yutlabu tabarruk bi ziyarati al-qabri faqat, ana neman albarka ne da aikin ziyarar kabarin, ba neman albarkan wanda yake kabarin ba ko albarkan kabarin. A'a, ka ziyarci kabari, ka ziyarce shi a matsayin aiki ne na ibada, ka yi shi kuma don Allah ne. Su wa'inda suke kabari addu'a ake musu, ba roƙonsu ake yi ba, addu'a ake musu. Don haka shi yasa ma da yawa daga cikin maluma suke ce idan mutum ya shiga kabari ko makabarta zai yi addu'a, to abin da ya fi cancanta shine ya fuskanci alƙibla. Ba wai zuwa za ka yi ka sa hannunka a ainihin wato kana fuskantar kabarin kana abin nan ba. A'a, yana daga cikin adabu du'a Ainihin wato istiqbalul qibla, ladduba na addu'a akwai fuskantar alqibla. Don haka addu'a ake yi ma na kabari, ba roƙonsa ake yi ba. Na ya lokaci da shaura na malam yake cewa wa minha na lokaci yayi.
Da 22.
Na.
7:22.
Insha Allah ta'ala sai mu dakata. A in lokaci ya ba damuwa mu dakata insha Allah, tunda mun zo wurin tsayuwa ne haka gaba shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu.
Wajen tsayuwa.
Na in akwai tambaya ga abin da ƙarƙashin abin da ya gabata ko abin da yake da alaƙa da haka, insha Allah ƙofa buɗe yake. Wannan littafin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ba a sallah cikin makabarta.
Na.
To kenan idan makabarta yana gabanka, misali za ka yi sallah, kai kana nan kuma lallai direction ɗin alƙiblanka makabarta ne a gaba. Akwai yiwuwar za ka iya yin sallah a nan misali?
In dai ba cikin makabarta ba ne, wannan babu matsala. Na an hana yin sallah a cikin makabarta ko kabari ne wannan mutum ya fuskance shi ko ya yi sallah. Na wannan an hana. Na alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Wato ni ne gurin makabarta hakan nan.
Na.
Akwai inda aka daina biso, sai aka keɓance shi haka, sai aka mai tallan shi.
Na. Na.
Da saya ni kuma dama ke saya da sayarwa.
Na.
Na siye shi za ni iya
Yake cewa shi mai saya da siyarwa ne misali na filaye. To wani sashi ne na makabarta wadda aka zo aka mai talla, an daina biso a wurin, sai aka zo aka yi mai tallansa. Na farko dai makabarta galibi yakan zamo mallaka ne ai na al'umma. Mallaka ne na al'umma. Na'am. Don haka kuma haka nan makabarta yana da hukunci, wannan abu ne na al'umma gaba ɗaya. Sannan idan aka yi binno haka akwai adadin lokuta da suke ɗauka kafin makabarta ya tashi daga wannan hukunci a matsayinsa na makabarta.
Na'am.
Na'am. Amma haka kawai in ba wani abu ba, ta ya za a zo a yanki makabarta misali a san makabarta ne a sayar? Irin wannan kauce ma haka shi yafi gaskiya. Tunda al'umma ne aka binne a wurin. Sannan yanzu idan ka zo ka siya, kila ba a san wanda za a sayar ma ba nan gaba. Ba a san wanda za a sayar ba. Shi kuma makabarta barin shi ake, akwai hukunci kamar yadda na faɗa na ziyara, a zo a yi ziyara, a yi addu'o'i na alkhairi ga waɗanda suke wa'innan wurin. Amma idan aka zo aka sayar da shi, sai aka zo aka yi wasu gine-gine wanda kuma ba ƙarancin filayen ake yi ba. Kaga kenan an haramta ma waɗanda suke kwance a wurin addu'an bayan Allah da ka iya kawo ziyara kuma su yi musu addu'o'i na alkhairi. Sannan gaba ma ba a san me za a zo a yi a wurin da aka sayar ba. Don haka kawai guje ma wannan shi yafi. Na. Wallahu ta'ala a'lam. Na.
To kuma akwai wani fili a cikin gidanmu, amma kabarin ya kai shekara 70 dai, kabarurruka ne a wurin sun kai ni na kakan kakana, na kakan babana da na kakana.
Na. Na.
Na kakana ne sababbi shine wannan ni na sani a wurin.
Na.
Amma sauran kamar babanmu ma tarihi aka bashi. Kamar wannan gefen an ce akwai adadin da ake baya a makabarta wancan wanda suka kai shekara.
Haka ne, akwai wa'innan abin nan gaskiya yanzu ba zan iya tabbatar da wannan adadin ba. Suna cewa shekara 40, wasu su ce fiye, to amma me ingancin dalilin da ya abin nan ba zan iya tunowa ba gaskiya. Insha Allah wala Allah kila bayan bincike zan ƙara ma haske akan wannan. Insha Allah ta'ala, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وبالله التوفيق، والله تعالى أعلم.